Danna subscribe, sannan sai ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu a kan lokaci da zarar mun ɗora.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Barkanku da zuwa wannan channel ta mai albarka. Idan kai sabon zuwa ne, muna roƙonka da ka taimaka ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen mu akan lokaci da zarar mun ɗora. Labarin da muka zo muku da shi a yau, an kama mahaifin da ke lalata da 'ya'yansa mata da sanin mahaifiyarsu har tsawon shekara 3. Fusatattun jama'a sun yi wa gidan wasu ma'aurata tsinke sakamakon zargin cewa wani mutum yana lalata da 'ya'yan cikinsa guda biyu, duk da yake matarsa tana sane da abin da yake aikatawa. Bayanai sun nuna cewa ɗaya daga cikin 'yan iyalan mutumin ne ya yi zargin haka, kuma ya yi ƙara ga sauran 'yan iyalin magidancin. Sakamakon haka suka gudanar da bincike akan al'amarin. An yi wa matar tambayoyi, kuma ta shaida wa iyalin mijinta cewa ta san cewa mai gidanta yana lalata da 'ya'yansu har tsawon shekara 3, amma ta yi shiru domin tana son shi. Hatta wani matsafi aka gayyato wanda ya ƙara jaddada cewa magidancin yana lalata da 'ya'yan nasa. Mutane sun yi musu Allah wadai da irin wannan mummunan abu da suka aikata, har ita ma kanta da ta san abubuwan da yake aikatawa, amma ta yi shiru take kallon sa yake lalata mata rayuwar 'ya'ya, wanda shi ya dace ya tsare musu mutuncin, amma shi ne mai lalata musu. Ita kuma uwar, tsabar jahilci da hauka, wai tsabar tana son sa shi ya sa bata masa magana ba a kai. Ƙarshen labarin kenan daga wannan channel tamu mai albarka. In kai sabon zuwa ne, muna roƙonka da ka taimaka ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu akan lokaci da zarar mun ɗora. Mun gode, ku kasance da wannan channel tamu mai albarka.